A wannan karin kuma fa ƙasar Japan ce ta tayarwa da duniya hankali bacin da suka yi dokin robot kamar yadda kuke gani. A halin yanzu duk inda ka zagaya fa a duk duniya ana magana akan wannan technology na dokin robot. Da fara kamfanin Kawasaki na ƙasar Japan suka ba da sanarwa da cewa fa za su fitar da sabon technology fa mai kama da doki. Nan take mutane suka ce fa ƙarya ne, ba su taɓa yin abu mai kamar doki ba, ma su da basirar da su yaka. Aiko kafin ka ce mene sai suka saki bidiyon yadda suka tsara wannan technology din nasu. Na farko, yana da kafa huɗu kamar doki, kuma an yi shi ne domin ya yawo a cikin daji ko kuma wajen da mota ba ta shiga ba. Kuma zai yi abubuwan da mota ba za ta yi ba. Gashi kuma zai iya hawa tsauni, zai iya shiga tsakankanin bishiyoyi duk dare duk rana ya tsalle ya hantsala. Sannan kuma hydrogen power ne, wato da ruwa zai dinga aiki. Ma'ana ba ruwanka da caji ko kuma ka siya mai fetur ka ɓata kuɗinka. Duk inda ka garan da zaka tsaya ka buɗe ka tattala masa, kuma zai hau tsauni ya sauka. Riga muku hydrogen power ne, sai kuma body movement, kamar yadda zaka tuka doki da ka dan karkata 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 ka tsalle tsalle, haka shi ma zaka zai amfani da motion din jikinka ya motsa. Idan kuma a cikin dare ka shiga daji, ba zai bari ka bata ba, domin shi technology ne da map a jikin shi zai nuna maka hanya, kuma ba zai bige ba ko ya gwada da kowace bishiya. Haka zalika zai iya shiga cikin ruwa, zai iya tsalle tsallake, gashi nan tsauni ne kamar yadda kuke gani. Magana ta gaskiya, in dai wannan technology din ya fito kasuwa fa, zai yi wa mashin ritaya fa a faɗan mutane. Ba ma a maganar dokuna da kuma sauran raƙuma da sauran waɗannan abubuwan, domin da wannan fa ba ma a maganar doki. Doki sai ka yi masa wahala, zai rashin lafiya, rai ne da shi. Shi ko wannan kawai ruwa zaka antaya masa ka tafiya. Ba magana ta gaskiya, wannan design ne kawai, har yanzu bai fito kasuwa ba. Kuma kamfanin sun ce har yanzu suna kan aikin shi, kuma kowa ya tabbatar da cewa duk technology ɗin da suka faɗa fa za su iya yin shi a cikin wannan abin. Amma zai ɗauke su lokaci kafin su fito da shi kasuwa, zai iya kaiwa ma 2050 idan ba a yi sa'a ba. To ma ba abin tambaya a nan shine, shin zaka iya hawa wannan mashin ɗin na robot? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Nan shi ne sanda aka yi bikin unveiling ɗin shi kamar da kuke gani, sanda aka buɗe su kenan. To mutane kamar da gani ana ta faman kai kawo, ana surutu, kowa yana faɗar ra'ayin shi. Ha, wannan abu da ya ce ku ce gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Gashi nan, wow. Gashi nan mutum ne kamar da gani yana kan shi. Wannan duka dai design ne da kuma aka generating ɗin video, kamar da gani ya yi tsalle ya tsallake. Nan fa gashi nan yana bi ta tsauni tsauni, ya kuka gani? Gaskiya wannan technology ya ƙayatar da ni, kuma in dai da wannan technology kun ga raƙuma su ne masu bin sahara, to wannan zai doke su. Amma matsalar shi ne kada ka ɗauki wannan ƙaton mashin ɗin ya je daji ya mutan maka. Tunda kun ga su waɗancan in ya mutan maka ya za ka ɗauko shi? Kun gani wannan da akwai matsala dai. Komai da akwai, komai da ku gani yana da advantage yana da disadvantage ɗin shi. To gashi nan dai a can saman tsauni ya hau fa. Masha Allah. Gaskiya ne, Allah shi ne zamani. Kaga wata super dai a sama. Gashi nan cikin dare ne nan. Yana da map a cikin shi, ba zai taɓa bari ka ɓata ba, kuma ba za ka buge da kowa ba, za ka saki jiki kai gudu da hasken shi gashi nan. Gashi nan kuma ga kai. Gashi nan ya bi ta ruwa, kuma ga mutane biyu a kan shi. Ya wannan fa duka design ne? To Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ha!